Tabbas wannan baiwar Allah ta shiga cikin tashin hankali tun daga gidan mahaifinta har zuwa gidan mijinta, tare da fuskantar ƙalubale da dama a rayuwarta. Hausawa na ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sa muku hirar da Sarki Zaki ya yi tare da wannan matar na irin ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwarta. Wanda tabbas idan kuka ji labarin wannan matar daga bakinta, tabbas za ku tausaya mata tare da jajanta mata. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku bidiyon. Amma kafin mu nuna muku bidiyon, muna roƙon ku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora.
Alright, to gashi nan.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'an, kuna ji, ku zana mini yes.
Wannan saƙo ne zuwa ga Sarki Zaki. To, takaitaccen labari na dai shine, Sarki Zaki, ina son ka gaya ma mutanen duniya shi. Ni dai ba wata babba bace, ina da shekara na 29. Amma na haɗu da gwagwarmaya na rayuwa wanda kala-kala ga su nan. To, shi yasa na ce wannan labari ba zan ɓoye shi ba, zan huddo shi don mu mata ya zama izina a gare mu. Ni Zainab ba zan ɓoye wannan labari ba, gwara in fiddo shi.
Zainab.
To, labari na dai shine ya faru tun daga yarintana zuwa girmana. Ƙalubale na rayuwa kenan. To, mu dai mun taso zaune da mahaifiyarmu da mahaifinmu. Mahaifinmu babban ma'aikaci ne. To, muna zaune kwatsam sai labari ya zo mana ya yi aure. Da labari ya zo mana ya aure, kuma ya zo ya faɗa da bakin shi ya yi aure. To, matan nan ashe tana siyar da abinci ne na siyarwa. To, daga nan ne sai rayuwa fa ta zo ta canza. Da rayuwa ta canza sai muka zo. Da muna zama da shi ba mu rasa komai ba, sai muka zo muka fara rasa komai.
Matan baba ke.
Amma duk a haka mahaifiyarmu ba ta nuna irin ta girgiza ba. Ba ta girgiza ba. To, a haka ne sai muka zo ya yi wata 3 bai zo ba, har ya je yana wata 6, yana shekara, sai ma aka daɗe ba a gan shi ba kwatsam. Sai ya zo, ashe rabo ne ya maido shi. Sai mahaifiyarmu da ta sa ashe rabo ne ya kawo shi, mahaifiyarmu sai ta samu ciki. Sai ya wuce, mahaifiyarmu fa sai laulayi, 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 laulayi. A haka da ta zo da ta kwanta. Ina da ilimi a lokacin, ba wai bani da shi ba. Saboda babu abincin da za a bani in ci. Karatuna ya zo ya dakata. Sai dangin ta labari ya same su, sai suka taso suka zo. Da suka taso suka zo suka ce su ba su san halin nan da ake ciki ba, da garin da namu da su akwai nisa. Babu wayan hannu a lokacin. Sai dai ana waya ne da telefon, shi ma ba kowane gida ba. Sai muka zo a lokacin da haka gidan da muke ciki na gado ne, dangin babanmu su diba cikin halin nan da mahaifiyarmu take ciki ba, suka tashe mu. A lokacin nan muka samu aka taimaka mana da wani gida muna zaune. To sai dangin mahaifiyarmu sai suka ce to tunda an sami inda za a ajiye mu, su za su tafi da ita, idan ta samu sauƙi sai su maido ta. To sai aka zo aka bar mu mu da yayarmu a gida. Haka ta zo ita ma lebo cikin dare ya tashi mata, muka nemo tsohuwa ta aihu a gida. Babu kuɗin da za mu je asibiti, haka muka je gurin ‘yar uwar babanmu wadda suna baba ɗaya, muka tado ta, ta zo ta kai ta asibiti aka mata komai. To ita ma da shike ba wani hali gare ta ba.
To a lokacin sai ta yi leta. Letan nan ta samu ta je ga 'yan uwan mahaifiyarmu. Sai suka zo suka tafi da mu. Bayan sun zo sun tafi da mu, to sai ni 'yar uwarta ta ɗauke ni. Ashe ita a lokacin ba ɗaukan tsakani da Allah ta mun ba. Har ta cittara. Da na je na ga halin da yake ciki, na ga gidan da yake ciki, abin kallo ne. Yana da masu mishi gadi biyu. Yana da ma'aikatan shi. Wanda ma zai yi abincin karyawa daban yake, wanda zai yi na rana daban yake, wanda zai yi na dare daban yake. Na ga store ɗin shi, babu abin da babu a ciki. Babu ne kawai babu a ciki. To sai matar shi fa sai ta nuna ita ba za ta zauna da ni ba. Hali na tsangwama na yau daban na gobe daban. Sai na fi gwammace ma gwara in dawo gurin 'yan uwan mahaifiyata. Da na dawo ba ni da option. Sai aka zaɓa min wanda ake so na aure shi. Sai na zo ina dai ba na so, ina ɓata rai, ina gudun shi. Har dai na zo na ga Allah ne shi ya zaɓa min shi. Mama na ta mun wa'azi, sai ta ce Allah shi ya san ko da me yasa ya haɗa ni da shi. In tuno da rayuwar da na gani a baya. A.